Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Hamshakiya. Littafi na ɗaya wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta.
Trumpet News Hausa. Muryar Birtaniya. Madubin Zamani.
A shirin da ya so kafin wannan, mun tsaya ne inda Ammi ta ci gaba da cewa, na zata Aman ɗina ya wuce wannan stage ɗin da matasa ke tsintar kansu a lokacin tasowarsu. A wannan shekarun nasu ba sa bambance mai kyau da mara kyau. Idan zuciyarsu ta kamu da son mace irin wannan so mai muni, to komai ma yakan iya faruwa da su. Manta komai suke da iyayensu da ƴan uwansu, su makance su haukace akan wannan soyayyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ni na riga na zata Aman ɗina baya ɗaya daga cikinsu. Na zata Aman ɗina ya wuce wannan lokacin. Akwai dubban iyaye da yaransu sukan tsinci kansu a cikin wannan halin, wanda iyaye su suna cikin tashin hankali, ba sa barci, ba su da kwanciyar hankali. Akwai iyayen da wannan mahaukaciyar soyayyar ta wargaza rayuwar 'ya'yansu har abada. Wannan abu ya zama tamkar masifa ko wata ƙaddara da matasa masu raunin zuciya da imani suke. Amma ta fashe da kuka tana cewa ni ma yau na tsinci kaina ɗaya daga cikin waɗannan iyayen. Duk da Aman ɗina ba shi da rauni, ba shi da raunin imani, amma hakan yana son faruwa da shi. To ba zan bari wata yarinya mara tushe da galihu ta wargaza rayuwar ɗana ba. Nabiha ta kalle ta tace, Ammi, ya Aman yayi nisa a san yarinyar nan. Ammi san ma wani irin su. Da a ce suna tare suna soyayya ne ma da sauƙi sai a yi musu aure. Amma Ammi, ya Aman bai taɓa mata magana ba, bai taɓa ce mata komai ba, bai san ita wace ce ba in ban da sunanta da inda take karatu ba inda ya sani. Amma Ammi, ya Aman ji yake kamar har sun yi aure suna tare a kullum har sun hayayyafa. Ammi, ya Aman kullum baya barci, kwana yake yana tunaninta yana tsara musu rayuwarsu. Ammi ta ji wani gumi ta yana fito mata duk da kuwa ƙarƙashin AC take. Tashin hankali ba shi da daɗi. Rabon da ta fuskanci irin wannan tashin hankalin tun rasuwar mahaifinsu Aman. Ta kalli Nabiha ta ce, aure zan masa da Ahalam. Nabiha ta ce, Ammi, kin ɗauka abin mai sauƙi ne? Ya Aman bai san Ahalam, bai ko ƙaunar ganinta da sunan budurwarsa. Ya Aman baya ji baya ganin kowa sai wannan Hamidan. Ni damuwata ma shine bai san ko matar aure bace ko tana da wanda take so ko dai wani abu. Tabbas Hamidan nan tana da wani sirri da ya sa ta yi wa ya Aman kwarjini da yawa har ya kasa tunkara ta ce yana son ta. Ko dai akwai a wani al'amarin da ya ji ko ya sani wanda ya sa abin kaɗan yake tsorata shi. Wannan tsoron nata yana maƙale a zuciyarsa. Wannan abun kuma shi yake canza tunaninsa, wanda idan ba mu yi da gaske ba ya Aman zai iya rasa mental balance ɗinsa. Amin ta kalle ta rai a ɓace ta ce, ya isa haka, ya ishe ki. Duk abin da kike tunani ba haka ba ne. Idan wannan yarinyar yake so ma zan nemo masa ita in aura masa. Zan iya haƙura da duk wani burina da ƙudurina na san aurawa Aman Ahalam, kowace mace irinta zan bashi duk abin da yake so. Burina a yanzu in ga kwanciyar hankalinsa da nutsuwarsa. Ba na fatan in sake ganin Aman a yanayin da na gan shi a yau. Zan bar komai da nake na mai da hankalina akan ɗana. Zan yi masa addu'a kuma zan kula da rayuwarsa in tabbatar komai ya daidaita a rayuwarsa. Nabiha ta kalle ta tace, insha Allah amma komai zai zo daidai. Yanzu dai ki mai da hankali akan shi. Ammi ta ce akan ku dai. Har da ke Nabiha, duk da yanzu na ga Nabihan nawa ta girma, ita take kula da Aman amminta da yayanta. Tana kuma kula da gida gaba ɗaya. Kuma ta je aiki. Babban nauyi a kanki a shekarunkin nan, Allah ya miki albarka. Ta kwanta a cinyarta ta ce, Ammi, amin. Duk wannan a gurinki na koya. Na ga kina kula da mu da abbanmu da business tun ina ƙarama. Yanzu ma na san aiki ne ya sha gabanki da yawa shi yasa. Haka ne Nabiha. Amma yanzu yarana su zan sa a gaba domin su ne babbar dukiyata. Da wannan suka shiga barci a wannan ranar, ko abincin dare sama sama ka ci a gidan. Ami bata rintsa ba.
Ta ɗau tsawon dare tana kai kukanta gurin Allah, tana yi wa yaranta addu'a, musamman ma Aman. A wannan daren shi ya zame wa Aman ɗin mafi kunci da wahala a rayuwarsa. Washe gari dai bai bari barci ya ɗauke shi ba, tun kusan ƙarfe 5:30 ya tashi ya shirya.
Trumpet News Hausa.
Ya zari motarsa ya fita kafin su amma ma su tashi ya fita ya bar musu gidan.
Muryar Birtaniya.
Ya nufi bus stop ɗin yana jira mutane suka fara cika.
Madubin zamani.
Har ƙarfe 7 ba Hamida ba alamarta. Har lokacin tashin bus ɗin ya zo bata zo ba, har bus ɗin ta tafi. Abin duniya ya dame shi, ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Motarsa ya shiga ya nufi makarantar, ya je ya gama zagayewa bai same ta ba. Haka ya sake dawowa inda bus ɗin ke ɗiban ɗaliban makarantar zuwa unguwanninsu, amma babu ita babu alamarta. Ya sake zuwa ya tambayi 'yan ajinsu, nan ya samu labarin cewa bata zo ma makarantar ba yau gaba ɗaya. Haka dai ya tafi jiki ba ƙwari. Ya dinga zagaye anguwarsu bai same ta ba, ya koma cikin gida cikin baƙin ciki. Kwana biyu Ammi ta kasa gane kansa, abin duniya duk ya dame ta. Don haka ita ma ta yi ƙoƙarin taya shi neman ta. Amma ko da a makaranta ba su da cikakken adres ɗinta. Kawai sunan unguwar da take ne kuma unguwar da girma take. Ta ina suka san za su fara neman ta? Da ƙyar Amin ta lallaɓa shi tare da nuna masa dole wani muhimmin abu ne ya hana ta zuwa makaranta. Kuma an kusa jarabawa, don haka za ta dawo, ƙila ta yi tafiya ne ko wani abu muhimmi ne ya tare ta. Da wannan ta samu ya ɗan natsu. Ya kalli mahaifiyar tasa, ya lura da yadda ta shiga damuwa saboda shi. San bai ji daɗin hakan ba. Aman mutum ne mai son mahaifiyarsa da ‘yar uwarsa. Yana yawan son kyautata mata da yi mata biyayya. Bai son zama dalilin ɓacin ranta ko wani tashin hankalinta. Don haka sai ya daure ya murmushi ya ce, "Ammi, yunwa nake ji, akwai abinci?" Ta yi dariyar jin daɗi ta ce, "Sosai ma Aman, duk irin kalar abincin da kake so akwai shi a kicin." Ta miƙe ta ce, "Bari in shirya mana tebur." Kicin ɗin ta shiga suka shirya. Suka je suka shirya tebur ɗin tare. Ya ci abinci sosai a gaban mahaifiyarsa yana faɗin, "Ammi, girkin kin nan yayi daɗi. Kamar kin san ina ɗauke da matsananciyar yunwa." Nabiha ta yi dariya ta ce, "Yaya, ga kujera bayan ka kai wai." Ya kalle ta yana dariya ya ce, "Kina so ki ce santi nake? To in na yi santin ma ai ba wani abu ba ne, domin abincin Ammi ya isa ai masa abin da ya fi santi ma. Gara dai ki dinga shiga kicin kuna yi tare, kar ki je baki iya abinci ba likita ya koro mana ki." Ta turo baki ta ce, "Ammi, kin ga yaya ina tsokana ta ko?" Ya kalli Amin ya ce, "Ammi, ba gaskiya nake faɗa mata ba?" Nabiha ta ce, "Sai dai kai ne zaka auri matar da bata iya girki ba." Ya harare ta cikin wasa ya ce, "Yarinya, sai dai ki zo koyan abinci wurin matata idan likitan ya koro ki." Nan ya dinga zolayarta yayin da Amin ta sa musu ido tana kallon su tana dariya. Ta kuma tsinci kanta cikin farin ciki da jin daɗin ganin yadda Aman ɗin ya sake yana wasa da dariya da ‘yar uwarsa. Sun ɗan taɓa hira kaɗan sannan suka yi sallama, kowa ya nufi makwancinsa. Daga Ammi har Nabiha sun samu barci mai daɗi ganin yadda Aman ya sake. Yayin da Aman yana komawa ɗaki, dukkan wani ɓacin rai da ya ɓoye da wa mahaifi saboda mahaifiyarsa da ƙanwarsa ya dawo ya bayyana. Ya kasa samun sukuni. Kwanciya da zama ya gagare shi, haka tsaiwa ta gagare shi. Nan ya dinga kaiwa da kawowa. Wani abu ya dinga ji yana sukarsa a ƙirji, yana masa zafi da ba zai iya jurewa ba. Da sauri ya zari ɗinsa ya fegi motarsa ya fice sai unguwarsu Hamida, inda ya ci alwashin yau ko in zai kwana a gurin sai ya nemo ta. Bai ɓata lokaci ba ya yi fakin motarsa inda ya saba ya kutsa kai cikin unguwar. Ya duba agogonsa, ƙarfe 10 saura mintuna kaɗan na dare. A yadda yake jin zuciyarsa ba zai iya haƙura ya koma gida ba, in kuma ya koma to ba zai sake fitowa ba. Abin da yake ji a zuciyarsa ya ba shi ƙarfin gwiwar kutsawa cikin unguwar don ya neme ta. Haka ya dinga tafiya yana juye-juye, amma abin da ya ɗaure masa kai duk area ɗin wajen ba gida. Haka duk wanda ya tambaya Hamida da kwatancenta ba sa gane ta. Nan ya yawo har ya gaji. Yana nan tsaye kansa ya kulle bai ankara ba sai ruwan sama ya ji ya sauko da ƙarfi. Gashi ya bar motarsa a can nesa a inda yake. Nan ya soma juye-juye yana neman mafuka. A nan idonsa ya hango masa wannan five star hotel ɗin. Bai ɓata lokaci ba ya ciki da sauri. Duk ruwa ya riga ya gama jiƙa shi. Nan ya nufi ɓangaren restaurant, wato wurin cin abinci na hotel ɗin, don ya samu ya zauna ya oda ɗin wani abu kafin ruwan ya ɗauke.
Yana zama kuwa wani waiter ya zo da sauri yana tambayar sa me order ɗinsa, wato me za a kawo masa. Nan ya duba list ɗinsu sannan ya ce masa hot coffee. Nan mutumin ya juya da sauri yayin da Aman ya hau duba aljihunsa. A nan ya ji card ɗinsa a aljihu, hakan ya sa shi saurin ajiyar zuciya tare da faɗin, "Alhamdulillah, na fito da card ɗina. Da ban sanya zan yi ba don ba ni da sisi a aljihuna." Yayin da ya faɗa sabon tunani, shin me ya faru da Hamidan? Me yasa ba ta zuwa makaranta? Allah dai ya sa lafiya. Hamida, ba zan daina neman ki ba sai ran da Allah ya bayyana min ki. Rashin ki da rashin ganin ki ba ƙaramin tashin hankali ne mai tsanani a wurina ba. Ƙarar faɗuwar abu ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa, tare da wani raɗaɗi da ya ji ya ziyarci ƙafarsa. Yana yamutsa fuska alamar yana jin zafi. Ya lura da kyau kwaf ɗin kofi ɗin ne ya faɗi ya zube akan ƙafarsa. Miƙewa ya da faɗansa ya ce, "Baka da hankali ne ko baka gani?" "Yi haƙuri yallaɓai, I'm so sorry sir." Ta faɗa cikin muryarta tana rawa. "Don Allah ka rufa min asiri." Har ƙasa ta sunkuya tana bashi haƙuri. "Kuskure ne yallaɓai, ba da gangan nai ba. Idan kai fushi ka tafi zan iya rasa aikina." Kanta sunkuye tana tsugunne a gabansa. Hakan yasa ya ji tausayinta ya sassauto da fushin nasa kafin ma ya ce wani abu ogansu ya iso da masifa da faɗa yana huci. "Baki san aikinki ba ne? Na faɗa miki ba na buƙatar lazy people a nan wanda ba su san aikinsu ba. Ba ma san abin da zai ɓata mana ran customers ɗinmu. Kuma wannan ɓarin da kika yi a cikin kuɗinki zan cire." Cikin harshen Turanci yake mata masifar. Ya kalli Aman ya ce, "Ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba." Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku kasance.
Trumpet News Hausa. Muryar Birtaniya. Madubin zamani.